Duk aikin banza ne, ƙarya ne, ƙarya suke. Zan je in ga kenan in ba ni ba iskanci ba, ya za a riƙa rena mun? Eh, in ba ƙarya ba. Eh, haka nan mutum ya rinka ci ma mutum bashi. Eh, ko haka ake yi?
Salamu alaikum. Ba Allah ne ba za a yi da aka yi. Allah baka. To kai Malam Musa, lafiya?
Eh, lafiya, lafiya lau mana. Makaryata ne sun yawa. Wannan saboda tsabar ƙarya ya je ya ci min bashi, yake ya dogara da wani ɗan siyasa. Eh, ko haka ake yi?
Ai haƙuri za ka Haƙuri za ka.
Eh? Ni ban san shi ba.
To kai Malam Musa, na ce kai haƙuri, ka ki kai haƙuri. Dan saboda haka sai ka je ka same shi.
Ni malam Ali, ka ƙyale ni da shi kawai.
To shikenan.
Ɗan siyasan nan makaryatan banza.
To shikenan, tsakanin ku ne.
Eh, na shiga gida. Gidan ma zan shiga.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan talauci, wannan talauci na wannan ƙasa, Ubangiji Allah ya raba mu da ita. Allah ya raba mu da wannan ɗan talauci. Ni yanzu gashi ma fita ban iya yi saboda Malam Musa ya takura mu. Har yanzu 'yan siyasa na buga na rasa ma yadda irin ma yadda zan yi. Ga Malam Musa, musamman ma in fita ma waje in yi walwala ba na iyawa. Saboda a yanzu haka 'ya'yan shi ya ce mu makaranta ma koro su ake. An koro su daga makaranta, to ya mutum rayuwar shi za ta kasance?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan munafikin yana nan matsiyaci saboda cin bashi, cin bashi irin naku. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Musa.
Ya aka yi?
Ya za ka shigo min gida ba tare da wani izini ba? Ba wani excuse ka shigo min gida. Ba to Malam Musa, ba shi hauka ne? Ko ba shi hauka ne?
Haba Malam Ali.
Haba haba.
Ya za ka kai min haka?
Haba. Amma dai ka san ba gidan karuwai ba ne.
Ni ka dale ni.
Amma dai ka san ba gidan karuwai ka shigo ba.
Ba haka ba ne.
Ah.
Ba haka ba ne.
To ai ko da kake bi na bashi, ya kamata a ce daga cikin ya kamata ka kwankwasa gida.
To.
In fito.
To ga mu.
Ka gani?
Shari za ka ja mu?
Ai ba shari ba ne wannan. Ai ba shari ba ne wannan.
To ga mu.
Ya za ka shigo min gida?
Yau ba zan bar gidan nan ba sai an biya ni.
To gidan karuwai ka zo?
Ko me ku rinka Kai ku rinka cewa
Gidan karuwai ka isko? Na ce gidan karuwai ka isko?
Gidan malamai.
Abinda ba gidan karuwai ka isko ba?
Gidan malamai Ja mana aya mu.
To ban bashi hauka ne? Sai in ce ma ba ai bashi ne ko? Hanji ne ko ba yana cikin kowa.
To ni bai ciki.
Eh?
Bai ciki.
To dole to ni yana ciki na. Amma ai ka shigo min gida ba tare da izini ba.
Malam, ya ina bin ka bashi, na bi ka, na bi ka.
Ai shin A ina na ciwo bashin nan?
shin siyasa.
A ina na ciwo bashin nan?
Ka biye mu.
Da na zo ina na sami ka na ciwo bashin nan? Sai nike gidanka gidan aure ne, kuma ba cikin gidan nan naka shigo ba.
To ai nan ba mata aure.
Haba Malam Musa, ya zaka ce ba mata aure?
Ka ci bashi, ka ci, ka ci. Saboda ka biya ni bashi.
Kamar ya? Ni na ci bashi, amma ka koma inda ka hito.
To.
Idan na fito zan samu in biya ka.
To, hito.
Zan samu in biya ka.
Hito.
Haba. Shi wannan Malam Musa, na gaya mashi yanzu ma bai san abin da ya zauna da ni nan guri ba na buga tagumi. Tunanin shi da sauransu, ni kaina ya zan yi in riƙe gidana. Al'amura sun riga sun yi yawa. Ka gani? Malam Musa bai kamata a ce ya faɗo min gida haka babu sallama ba. Sai da ya zo tsakiyar gidana sannan ya sallama. Idan ya zo ya iskon cikin wani mummunan hali ba. Shin Malam Musa ya zai da ni? Ka gani irin wannan ai ya ji kunyar shi kai shi. To ni gaskiya tsakanin da Allah, ni Malam Musa ban san irin yadda zan yi da shi ba. Amma insha Allahu rabbi za mu samu mafita. Ubangiji ya Allah ya kawo mana mafita. Ya Allah ya kawo mana mafita. Allah ya kawo mana masu ƙaunar mu a siyasar nan, ba wa'anda muke son su, wa'anda ba sa son mu ba. Ya Allah kawo mana masu son mu. Ya Allah ya kawo mana masu son mu. In samu in ta wannan kangin da muke ciki. Dan ba ni kadai ba, muna da yawa irin mu. Muna da yawa, Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu sa. Barin tashi in ta in je gurin Malam Musa, wataƙila ba mamaki ina iya samu wani abin gadan.
Ina nan gurin yau ba inda zan yi sai Malam Musa ya biya ban kuɗi. Saboda haka ya biye mu 'yan siyasa. Eh, ya biye mu 'yan siyasa.
Assalamu alaikum. Haba, haba Malam Musa. Haba Malam Musa. Rayuwar nan ka san yadda ta ma kowa wahala. Malam Musa, kai haƙuri. Ni ma ba haka na so ba. Yanzu dan da ka taka ji Malam Musa, kamar yadda ka shiga cikin gidan nan. Yanzu abin da nake ma abu nazari a nan shine, da ka shiga cikin gidan nan ka isko cikin wani mummunan hali tsakanin ko da iyali na. Shin ya kai kanka zaka iya jin kunya. Zaka iya jin kunya.
Ni ma nan mummunan halin ta koro ni. To inda bata koro ni.
Malam Musa, duk na ji halin da ke
Yara in sun je makaranta koro su.
Wallahi duk na ji wannan halin da Wallahi Malam Musa, game da
Saboda ba kuɗaɗen. 'Yan siyasa kuke biye ma su sai muku alƙawarin banza.
Kai, a dan siyasa na ba bai da alƙawarin banza. Dan siyasa bai da alƙawarin banza.
Ba su cika alƙawari.
Matsalar da aka samu, yana Abuja tun da ya ci mulkin nan ya mana alƙawura. Har yanzu tun idan ka gan shi ya zo da daddare yake zuwa ya koma ya samu ya gudu da daddare. Bai bari gari ya waye mashi. To kaga tun ne mana wannan alƙawura, Allah Ubangiji bai bashi ikon zuwa ya cika ba. Amma na riga na san honorable. Na riga na san honorable insha Allah mai cika alƙawari ne.
To.
Amma dan Allah abin da nake so da kai, kai haƙuri.
Ƙara haƙuri, Malam Musa. Ka ƙara haƙuri. Insha Allah.
Awa awa nawa? Minti nawa?
A'a.
Minti nawa zan ba?
Malam Musa, ai A Malam Musa, kai haƙuri.
Minti nawa? Shiga ka hito ka kawo mun kuɗi.
Insha Allah.
Ni ba zan iya haƙura ba. Haƙuri na yi, na yi, na ƙara yin haƙuri.
Ka ci Ka ci na annabi.
Saboda haka ba zan haƙura ba.
Ka ci na annabi, Malam Musa.
Na ci.
Ka ci na annabi.
To, na ci.
To dan Allah kai haƙuri, ka ba nan da zuwa awa 2.
Da dai na haƙura awa 2. Ko da awa 1 ba zan haƙura. Kai, minti 1 ma ban haƙura ba.
A'a, Malam Malam Musa.
Ni ba zan haƙura. Saboda haka kai ka je ka kawo mun Ni ka je ka kawo mun
Na san kai adali ne. Kuma ka saba yin adalci. Ka saba yin adalci. Malam Musa, kai haƙuri.
Zan haƙura ba.
Ba za ka yi haƙuri ba.
Eh,
Yanzu kaga Malam Musa, yanzu misali yadda ka shiga min gida ba kai sallama ba.
Kai Malam Musa, Malam Ali da kake cewa na shiga ma gida, kai baka ji iya ci mun bashi ba, sai ka zo ka tsare ni. To sharri zaka ja.
Ba sharri ba sharri ai ni da kai babu sharri, ni da kai ai babu sharri.
Sharri zaka ja mun. To me kake To ya za ka ce na shiga ma gida?
Babu Kai haƙuri, kai haƙuri. Kai haƙuri, wannan ta wuce. Kai haƙuri.
To shi ke.
Malam Musa, kai haƙuri.
To ka je ka kawo.
Kai haƙuri. To nagode. To nagode. Eh, ka ganni.
To.
Eh, ka ganni, sai an
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Ali, Malam Ali mutumina. Ya ake da Malam Ali? Malam Allah kuma ka samu.
Malam Muhammadu, wallahi abubuwa ne sun bi sun cakuɗe mu, Malam Muhammadu. Wannan Malam Musa ya zo ya tada min da hankali.
To lafiya kuma?
Kan wani bashi ne da ya biyo ni. Ya ce min yaran shi ma daga makaranta koro su ake saboda bashin da na ci yana da yawa.
Subhanallah.
Ka san lokacin kamfen mun sassa kuɗaɗenmu da dama a cikin harkar kamfen.
Eh.
Amma har yanzu alƙawarin da aka yi mana har yanzu ba a bamu ba. Kai ni Malam Muhammadu ga baki ɗaya a yanzu haka na rasa wani ɗan siyasa wanda za a ce gashi sahihin ɗan siyasa ne wanda yake taimakon al'umma birni da ƙauye. Har yanzu na rasa wane ne shi. Na bi ƙauyuka da dama. Ba ma yankin mu ba, mu yankin mu ma ba ma a magana. Siyasa kawai muke randama ne, har yanzu ba mu taɓa samun komai ba a siyasance. Ba mu taɓa samun komai ba. Yawwa, Allah na tuba, sai wani mutum wanda ni ban ma san waye shi ba, ban taɓa jin labarin shi ba. Sai gashi Allah ya taimake mu ta dalilin hanyar wani bawan Allah wanda shi ba ma siyasar da yake yi ba, yanzu ya shigo siyasar, ta dalilin shi gashi ya zo ya sa makarantar primary school tamu. Ba mu taɓa sanin shi ba, amma gashi ya zo ya yi mana. Ba ma kuma ka ji ikon Allah, Malam Mamadu, ba kwata kwata ba ma dan abin gaɗin ba ne ba, ba ma dan fito zan ba ne ba.
Ba ɗan karɓo wani gaba ɗaya ba karɓo yake
ba. Karaɗuwa yake ba. Wallahi abin ban mamaki.
Eh.
Wani yanki ne na can Kaita, Katsina.
Kai da baka san shi ba?
Wallahi ban san shi ba. Ka san shi ne, Malam Mamadu?
Ai ni shi na zo maka bayanin shi ma. A gaskiya da ke ba haka? To wala ka bi kowa ne. Ni da ban tun na san shi ba.
Ani ban san shi ba. Ban ma taɓa jin labarin shi ba.
Tara muke da shi. To bara ka ji aikin. Kama kan makaranta. Farko dai bara ka ji abubuwan da ke. Kana ji, ya gina matasa a faɗin ƙaramar hukumar mu Katsina gaba ɗaya, all gaba ɗaya Katsina.
Shi Sanata Babba Kaita?
Sanata Baba Kaita. To bara ka ji. Ya gina a Garzaya Foundation da ke garin Abuja yanzu haka.
To ya a Garzaya Foundation take?
Ya tallafa matasa ta fannin ba su ayyuka daban-daban.
Alhamdulillah. Ka ji irin nan siyasar da ake so.
To ba nan ya tsaya ba ma. Ba nan ya tsaya ba.
Sai kuma me yake yi?
To bara ka ji. Makaranta, ya gina makarantu islamiyoyi kama da kan primary school, ba da transformer, hanyoyi, kwalbatina da dukkanin abubuwa da yake ga taimakon al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce mu wahala muke yi.
Ban ma kai ka ba.
Mu wahala muke yi. Mu ba ma mu san mu kan mu su waye ba kenan a siyasa.
To bara ka ji Baba Kaita. Ai idan zan baka labarin Baba Kaita a nan gurin, sai mun kwana ina baka labarin Baba Kaita, abubuwan da yake a faɗin jihar Katsina. Kuma ka san wani abu?
Ya za a yi mu ga Sanata Babba Kaita?
Wai tambaye ka ma. To a wace ƙaramar hukuma kake kai a jihar Katsina?
Ni ƙaramar hukumar Kafur nake.
A agent ɗin shi yana nan a ƙaramar hukumar a garin Unguwar Gariya, wato Aminu Isa Gariya.
Aminu Isa Gariya?
Aminu Isa Gariya.
Ai na san Aminu Isa Gariya.
To Aminu Isa Gariya.
Alhamdulillah, ta kwana gidan sauƙi. Izinin Allah za mu je ya sa Babba Kaita ya share mana hawayenmu. Insha Allahu rabbi. Ya sama ma matasan mu aikin yi, ya sama masu makarantu da guraren karatu, muna da ƙarancin su dama.
To bara man kai ka ƙarshe. Ka gani nan da ƙwadago nake yi. Aminu Isa Gariya shine Isa ya samu, Aminu Isa ya same ni muka je a gurin, ya gina mana makarantar primary school a garin Gariya Primary School tana nan. Ya kawo mana kujeru, ya kawo mana ci gaba a garin Gariya. Sannan Allah ya har ka je za ka samu.
Alhamdulillah. Ya kai, ina bari ma in tashi. Yanzu nan zan je in samu Aminu Isa Gariya insha Allah. Ba da na gode, na gode Malam Muhammad. Yanzu nan zan je in yi wanka. Zo mu je. Ka je, in Allah ya yarda zan samu Aminu Isa Gariya. Zai share mana hawayen mu.
Insha Allah.
Bisa ƙarƙashin sanata Babba Kaita. Na gode. Allah saka da alkhairi, Malam Muhammad. Na gode da wannan shawara. A na ji baƙin cikin ya yaye mun.
Albishirin kuma matasa 'yan jihar Katsina, yau nisa ta zo kusa. Kyawun rayuwa ta inganta, yau Allah ya share mana hawaye. Allah ya kawo mana Sanata Ahmed Babba Kaita mai son gina rayuwar al'umma. Shi ke bi birnika har da ma ƙauyuka domin ya gina rayuwar al'umma. Shi ke gina makarantu da asibitoci, kai har ma ya samar da wutan lantarki. Shi ke neman wa matasa aikin yi. Jama'a, ku fito mu bi Sanata Ahmed Babba Kaita domin alkhairi ya iske mu har gidajenmu.